Falalan sallan da ake yin ta a cikin daren 14 ga watan Ramadana. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya bashi dama ya yi wannan sallah a cikin daren 14 ga watan Ramadana, Annabi sallallahu alaihi ce idan aka zo karɓar ranka, Allah zai turo waɗansu mala'iku guda biyu, a tare da su akwai waɗansu mala'ikun guda biyu za su tsaya a bayanka. Allah zai sauwaƙa maka wahala na karɓar rai. Sannan Annabi ya ce Allah subhanahu wata'ala kuma zai sauwaƙa maka tafiya a cikin siraɗi, za su sauwaƙa maka wannan mala'ikun za su taimake ka. Mala'ika Munkarin da Nakiri idan suka zo tambayanka, shi ma Allah zai sauwaƙa maka wannan tambayan, in ji wane? In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai baka lada kaman kayi sadaka da dinari 1000. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai baka lada kaman ka yanta bayi bayi guda 1000, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sallan nafilan ana yin nafila ne raka'a 10, sallama 5. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha kafa ɗaya, sai ka biya idza jaa nasrullahi wal fatahu zuwa ƙarshe kafa 5, kafa bakwai, kafa bakwai, kafa bakwai. Idan ka idar za ka biya sunan Allah ya tawwabu, ya tawwabu, ya tawwabu kafa nawa? Kafa 100 daidai. In kai ka samu wancan darajan. Allah ka bar mu da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Allah dan isan Annabi, dan tsarkin zuciyan Annabi, dan ibadun Annabi, Allah ka kawo sanadin da za mu je mu ziyarci manzon Allah. Allah ka bar mu a cikin masoya Annabi.